Ɗibar zinare shi ya haifarwa da Sudan gagarumin bala'i da Haɗaɗɗiyar Daular Larabawa ta jefa su a ciki. Rahotannin bincike daga wata ƙungiya ta agaji da ta bayar daga ƙasar Switzerland mai suna Swissaid, yayin da ta yi wannan bincike, ya nuna cewa ƙasar Haɗaɗɗiyar Daular Larabawa ta shigar da kusan tan 29 na zinare daga Sudan tun a shekara ta 2024. Idan har aka kwatanta da adadin tan 17 da ta shigar a shekara ta 2023, wannan adadi ya ƙaru ƙwarai da gaske. Wannan rahoto da Swissaid ta sake kawowa ya jawo hankalin duniya akan batun fitar da zinare daga Sudan a cikin yanayi marar tsari da kuma tsarin tada husuma da kuma haddasa rikici da ake yi a ƙasar. A ɓangaren siyasa da tattalin arziki, Sudan tana fama da rikici tun bayan ɓarkewar yaƙin basasa tsakanin rundunar sojin Sudan da SAF da kuma wato rundunar RSF a shekara ta 2023. Wani muhimmin ɓangare na kuɗi da ake tallafawa tsawon wannan lokaci, yayin da ake ganin tallafi daga wasu ƙasashen ƙetare. Wannan rikici yana ƙara fitowa daga ɓangaren kasuwancin zinare, musamman wanda ake fitarwa kai tsaye ba tare da cikakkiyar rijista ba ko cikakken tsari na gwamnati ba. A haƙiƙanin al'amari, wannan ƙungiya da ake goya baya ta RSF, wato ana goya mata baya ne sakamakon idan har ƙasar Sudan gaba ɗaya ta ƙwace ragama da ikon zinaren ƙasarta yayin da za a yi ciniki na gwamnati da gwamnati, to a gaskiyar magana hakan Haɗaɗɗiyar Daular Larabawa da sauran ƙasashen da ke tallafawa wannan rigima, to za su siya wannan zinare da tsada. Amma idan har ya kasance a hannun masu tada ƙayar baya suke siya, to kamar a misali abin da za a siya 1,000 ne, to sai a siyar maka ₦10. To kun ga kamar kyauta ne kake samu. To yayin da gwamnatin Sudan ta gano wannan al'amari, ta gano wannan badakala, ya sa ta dage akan dole dole sai ta ƙwace ragamar arzikin ƙasarta a hannunta, a yayin da su kuma waɗancan suke gani idan har Sudan ta ƙwace ragamar arzikin ƙasarta a hannunta, to su kuma tattalin arzikinsu zai raunata. To ‘yan uwa, amma duk da haka ba su duba mafita ko maslahar al'ummar da ke cikin ƙasar Sudan ba. Sun gwammaci a halaka kowa, a farmaki kowa, a yi ajalin kowa, in dai har su za su samu abin da suke so. Wannan gagarumar masifa da ta faru a cikin wannan ƙasa, wannan shine sanadi kuma wannan shine dalili. Rahoton ya nuna cewa ƙasar Haɗaɗɗiyar Daular Larabawa, wato UAE, ta shigar da tan adadin mai yawa fiye da yadda ta saba shigarwa yayin da wannan rikici yake ƙara ruruwa. Wannan al'amari zai sake ƙarfafa rikicin Sudan wanda bai da ranar gamawa. Idan har ana fitar da zinare mai adadin yawa haka ba tare da bin doka ba, to kuɗaɗen da ake samu suna iya komawa hannun 'yan ƙungiyoyi masu tada ƙayar baya, wanda hakan ke tsawaita wannan rikici da kuma wahalar da al'umma. Rashin amfanin gwamnati. Gwamnatin Sudan ba ta samu wato wasu kuɗaɗe daga wannan ɓangare ba, ba ta samun haraji da kuɗin da ke shiga ta ɓangaren zinare, yayin da kuma ƙasar take ƙara shiga matsi da ɓangaren wahala. Lamarin dai da zai ƙara raunata tattalin arzikin ƙasar Sudan yayin da jama'a za su shiga cikin wani sabon tashin hankali sakamakon kuɗin zinaren da ake samu waɗancan masu tada ƙayan bayan. To a hakan kuɗi ne mai tarin yawa ƙwarai da gaske wanda daga baya zai zo ya fi ƙarfin abin da ma gwamnatin take samu gaba ɗaya. Menene tasirin Haɗaɗɗiyar Daular Larabawa a wannan yanki? Haɗaɗɗiyar Daular Larabawa dai ta zama ɗaya daga cikin manyan kasuwannin da suke harƙallar zinare daga ƙasashen da ke fama da rikice-rikice, abin da wani ɓangare ke kallo a matsayin ƙoƙarin ƙarfafa tasirinta a Afirka, yayin da take haddasa fitintunu domin ya zamana cewa ta samu zinare kamar da rahotanni suke fitarwa. Illoli ga ɓangaren jama'a: yayin da zinare ake fitar da shi zuwa ƙasashen waje, a yayin da al'ummar cikin gida kuma ke ci gaba da fama da yunwa, fatara, talauci, rashin magunguna da kuma matsalar tsaro. Kiraye-kiraye na ƙasa da ƙasa: ƙungiyoyi kamar Swissaid ta ƙara matsa lamba daga ƙasashen Turai da kuma Majalisar Ɗinkin Duniya akan su sanya ƙa'idoji da tsaro a harkar zinare daga ƙasashen da rikici ke ƙara tasowa don rage wannan al'amura na badakala da kuma danniya da ake yi domin a samu arziki kuma al'ummar ƙasa su yi fama da wahala.
A don irin wannan al'amura mutane da dama suke gani abin da ke faruwa a Najeriya kenan. Wasu masu hannu da shuni sukan tada husuma da rikici domin al'umma su bar wannan waje, su kuma su je su haƙi arziki, kamar yadda yake faruwa a Haɗaɗɗiyar Daular Larabawa da abin da ke faruwa a Sudan. Rahotannin sun bayyana cewa batun zinare ya zama ginshiƙin rikici a Sudan. Idan babu wani mataki daga ƙasashen duniya da kuma hukuma wadda za ta tsaya kai da fata ɓangaren tsaron Sudan, to wannan al'amari zai ci gaba da faɗaɗa, zai tsawaita, kuma al'amuran za su ci gaba da rikicewa fiye da yadda ake gani. USAID dai ta sake bayyana wata babban matsala da ke faruwa da wannan al'amari, yayin da ta ce wannan al'amari al'amari ne mai matuƙar firgici ƙwarai da gaske, a yayin da ya kamata a ce duniya ta magantu akan wannan, amma duniya ta yi shiru. To lallai da sa hannun wasu ma da yawa a cikin wannan al'amari. Ƙaruwar fitinar zinare da UAE ta baiwa ba kawai al'amari ba ne na kasuwanci, al'amari ne na tsaro, siyasa da kuma rayuwar dubban jama'a da kuma dakatar da wato al'amura na walwala da jin daɗi na mutane, wanda kuma wannan gagarumin al'amari ne mai girma ƙwarai da gaske. ‘Yan uwa, yaya kuke ganin wannan al'amura? To shin kwatankwacin abin da yake faruwa a Sudan shine mu ma abin da ke faruwa a ɓangaren Zamfara, Katsina da Sokoto da kuma sauran wajaje da Niger? Ku faɗa mana ra'ayinku a comment section, kada ku manta ku mana sharing, like da comment. Wannan rahoto yana zuwa daga Hausa Global News. Allah ya ba mu alheri.